Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 13. A karo na biyu Baba Abubakar ya sake kiran sunan shi, ya ce Asim, a marairaice ɗago ya amsa sannan mahaifinsa ya ci gaba da cewa, Inno fa mahaifiyata ce, kana ganin za a iya kaucewa umarninta? Idan har ina neman albarka duniya da lahira, to fa ba zan kauce ba, su fa iyaye biyayya ake musu akan duk abin da suka buƙata, matsawar bai saɓa wa mahalicci ba. Ko da kuwa ba ka ƙaunar abin sai ka ga wata rana abin ya zame maka alkhairi. Murya raunana Asim ya ce, Dadi ni ban taɓa saɓa umarninka ba, amma maganar gaskiya idan aka tilasta ni na auri Dubu sai dai na bar ta a gidan nan ni na yi tafiyata. Da ka wulaƙanta 'yar ɗan uwa bayan ka aure ta ai gara ka ce mini ban isa na sa ka ko na hana ka ba. Zan yi ƙoƙarin ganin na shawo kan Inno idan ta amince shi kenan, idan ba ta amince ba ka yi haƙuri ka amshi ƙaddarar ka hannu bibbiyu. Ka san kowane bawa baya kaucewa ƙaddararsa, ta yiwu alkhairin na gaba da kai kanka za ka ji daɗin haka. Saboda sau tari muna ƙin abin da shi ne alkhairi a tattare da mu, sai daga baya mu fahimci haka. Shiru ne ya ratsa Asim ya kasa furta komai, zuciyarsa banda zafi babu abin da take masa. Jiki ya sanya ya tuƙa mota suka wuce gida. Kowa na saƙa da warwara a cikin zuciyarsa. Tun shigarsu a cikin gidan Hajiya Nafisa kam ta fahimci gaba ɗaya babu mai cikakkiyar walwala a tattare da su. Har ta fi damuwa da damuwar Asim saboda Baba Abubakar ba wani zaman daɗi suke yi ba, duk akan maganar komawarsu ɗan goro. Asim na shiga ɗaki ta bi bayansa a ɗaki ta same shi yana kaiwa da kawowa, haɗe da kaiwa bango naushi. A ɗan tsorace ta fara watsa masu tambayoyi. Lafiya Asim? Wani abu ne ya faru da daga kai har daɗin naku na ga ba ku da walwala? Murya can ƙasa ya ce momi babu komai, kawai wajen aiki ne suka kira ni akan wani issue ɗin. Kallon tsaf ta yi masa tana son gano gaskiyar abin da ya faɗa sannan ta ce, Anya ba wani abun ba ne yake faruwa a ɗan goro? Da sauri ya kalle ta sai kuma ya ɗauke kai gefe saboda ambatar sunan garin ba ƙaramin dawo masa da ɓacin rai ba. Ya zauna a gefen katifarsa ya dafe kanshi da hannu bibbiyu ya ce a'a momi, taɓa baki ta ce idan ma wani abun kuke ɓoyewa in dai Hajiya babba ta kafe kai da fata ana san komai daɗewa komai jimawa zai fito fili. Tana gama maganar ta fice daga ɗakin. Asim ya ƙi sanar da mahaifiyarsa ne saboda ya san dadinsu ba zai taɓa sanar mata a wannan ranar ba, duba da yanayin zaman da suke a wannan lokacin. Uwa uba kuma ya san idan ya gaya mata kamar ya ƙara hura wutar tashin hankali a tsakanin iyayen nasu ne. Lokaci ɗaya tsanar Dubu ta mamaye zuciyarsa, don duk ita ce silar komai. Duk da hali irin na mahaifiyarsa tun da ya taso bai taɓa jin suna sa'insa da mahaifinsa ba. Amma lokaci ɗaya ta tarwatsa farin cikinsu ga auren iyayensu da yake tangal-tangal tun da har lokacin Hajiya Nafisa na kan bakarta da ta koma ƙauyen nan, gara ya sallame ta ta kwashi 'ya'yanta ta riƙe a wajenta ko sa samu irin mijin da take buri da fatan su samu. Kamar yadda ta gama yi wa Asim tanadin 'yar ƙawarta saboda komai ta fi so su yi cikin bajinta da harkar girma. A daren ranar ya haɗa kayansa tsaf a cikin jaka washegari da sassafe ya wuce Lagos da yake a can yake aikinsa. Wannan ya ƙara tabbatarwa da Hajiya Nafisa tabbas akwai wata a ƙasa, amma zafin zuciya irin nata ya sa ba za ta iya tambayar mahaifinsa don jin abin da yake faruwa ba. Kuma ta lura shi kansa har lokacin baya cikin walwala, ga yawan waya da ta ga yana yi da 'yan uwansa, ga shi ba wata kyakkyawar alaƙa gare ta da facalolinta ba, bare ta kira ɗaya daga cikinsu don ta ji halin da ake ciki. Bayan sati 2, Duk wani daɗin baki da dabara irin ta tsofaffi yaya babba ta yi wa Dubu. Kuma tuni ta ji ta aminta da Asim a matsayin mijin aure. Don ba ƙaramin ƙawatawa yaya babba ta riƙa yi mata ba. Tana nuna mata irin rayuwar jin daɗin da za ta yi matuƙar ta auri Asim. Hatta wanki ta daina yi, sai dai ya ɗauko mai yi mata. Kan Dubu ba ƙaramin girma ya ƙara ba, don ji ta yi duk faɗin garinsu babu wacce ta yi dacen mijin aure sama da ita. Tuni maganar auren Asim da Dubu ta karaɗe cikin ƙauyen Ɗangoro. Mutane da yawa mamakin wannan haɗin suke yi, ganin Asim cikakken ɗan gayu amma ya ƙare a auren Dubu. Cikin dangi sai tsegungumi ake yi wannan maganar. Lokacin da labarin auren Asim da Dubu ya isa kunnen Hafsa 'yar wajen Hajiya Fauziya, zama ta yi dirshan tana kuka, don duk duniya babu wanda take so da ƙauna sama da Asim. Amma rana tsaka a ce wai Dubu ita ce za ta aure shi. Tun daga ranar ta bar walwala, ba ta da aiki sai zaman ɗaki. Gashi an yi tambayar duniya ta ƙi faɗa, sai dai ta ce ita kawai ba ta jin daɗi. A wannan lokacin saura kwana 3 tariyarsa a Ɗangoro, sun gyara sashen su da sauran ɓangarorin gidan. Gidan ya fito kamar a birni. Har fasalin ƙofar gida suka sauya, suka rushe gaban gidan, suka saka ƙaton gate wanda mota za ta iya shiga, har harabar wajen da suka zagaye da ya zama wajen parking space. Haka bikin su Dubu a lokacin saura sati 2 cif, su yaya babba har an fara gyare-gyaren amare. Asim da Dubu a gefen sashen su yaya babba aka gyara musu. Gini ne mai ɗaki uku sai kicin da banɗaki. Sai Salisu da Zulfa suna maƙota da su Dubu, Bilali da Murja suna maƙota da su Baba Auwalu, sai kuma Bashar da Maryama suke maƙotaka da su Baba Adamu. Duk gyaran da ake wa amaren, yaya babba da Inna Furai su ne jigo da ragamar komai. Sai dai duk wannan bidirin da ake yi, mai gayya mai aiki, mahaifiyar Asim ba ta san wainar da ake toyawa ba har sai ana gobe tariyarsu. A lokacin da suke tsaka da hatsaniya ita da mijinta, su ma ganin manyan akwatuna ta ɗakinsa kishi ya rufe mata ido, don a tsammanin ta idan sun koma Ɗangoro aure zai ƙara. Bayan ya gama sauraron ta ne ya saki murmushin ƙeta, don ya san muddin ya sanar da ita abin da yake faruwa ba lallai ta samu damar rantsawa a ranar ba, saboda yana da tabbacin Asim bai sanar mata da abin da yake faruwa ba, saboda har lokacin shi ma ɗaukar maganar yake kamar almara. Kafin lokacin akwai lokacin da Baba Abubakar ya kira akan maganar kayan lefe, amma babu wata tsayayyar amsa da Asim ya bashi. Haka ne yasa ya bugi ƙirji ya yi masa komai, saboda idan ya bi ta tashi ya san babu abin da Asim zai yi. Shi kuwa Asim har kullum sai ya yi yunƙurin sanarwa mahaifiyarsa halin da ake ciki, amma fargabar tashin hankalin da za a shiga sai ta hana shi, don haka ya danne ya bari mahaifinsa ya sanar mata da kansa. Kuma dama sun riga da sun yi magana shi da mahaifinsa, ya ce mishi kada ya gaya mata har sai ya tunkare ta ya gaya mata. Bakinsa ɗauke da murmushi ya ce, kayan ɗakin Asim ne za a kai masa na aure, yanzu haka saura sati 2 bikin, dama ko baki tambaya ba yau na niyyar sanar da ki. Kusan suman tsaye ta yi, jikinta har rawa yake, ta ce, idan ma wasa kake min don Allah ka fito ka gaya min gaskiya, idan aure za a ƙara ba sai ka ɓullo min ta wannan sigar ba. Bai tanka mata ba, ya buɗe durowar kayansa ya zaro katin ɗaurin aure ya miƙa mata. Hannu na rawa ta karɓa ta fara karantawa, da yake ɗaurin auren mutane da yawa ne sai baza ido take don ta ga sunan Asim da sunan amaryar da za a aura mata ba tare da ta san ta ba. Ƙauyen Ɗangoro. Inno, kullum haka kike faɗa amma har yau ko kirana a wayarki bai taɓa yi ba. Kina ganin su Zulfa kullum cikin waya suke. Dubu ta faɗa tana kwaɓa fuska. Yaya babba ta washe baki ta ce, kin san soja da kunya, tun yana yaro cikin ku babu mai kunyarsa. Allah na tuba, wace kunya gare ku? Rannan ina jin Zulfa tana waya a kan gadona. Munafukar yarinya ta ɗauka bacci nake, har cewa take ko lobulobin Ko meye lobi-lobin ko meye love you oho, wai har da cewa tana kewarsa. Don Allah Dubu ki ji min falsafar rashin kunya. Ta dubi gardi kamar Salisu ta ce tana kewarsa. Wannan ai ta cancanci istighfari ko kuwa? Dubu ta bushe da dariya ta ce, Yasin Inno, kaɗan ma kika ji. Inno ta dafa ƙirji a tsorace ta ce, au tana faɗin abin da ya fi haka kenan, amma dai Zulfa an ‘yar banzar yarinya. Ta yi ta sunne kai kamar mumina, ashe shaƙiya ce. Dubu ta ɗauko wayar Yaya Babba ta ce, don Allah Inno kira min shi. Yaya Babba ta ƙanƙance ido tana kallon wayar ta ce, kin san dai ba iya nemo lambar sa ne ba, duba ki kira shi. Cike da ɗoki Dubu ta fara dubo lambar Asim. A ɗin kawai ta riƙe amma takamaimai sunan Asim ɗin ba ta san shi ba, sai da ta kira mutane biyu waɗanda sunansu ya fara daga A. Na farko ta kira Baba Adamu da aka saka wa Yaya Babba sunansa da Ado, sai lambar Auwalu. Sai a na ukun ne ta samu ta yi nasarar kiran Asim. Cikin wata iriyar sanyayyen murya ta ji ya ɗauka da cewa da sallama. Lumshe ido ta yi, ƙirjinta na bugawa, ta yi maza ta ce, wa alaikas salam. Jin ba muryar Yaya Babba ba ce ya sa ya furta wace. Ta ce, my love, ni na kira ka, Dubu ce, love you. Dubu ta faɗa cike da ɗoki don ta saba jin waɗannan kalaman a bakin su Zulfa idan suna waya da samarinsu suna cewa my love da I love you. Asim kusan sandarewa ya yi da jin kalaman Dubu don ya fahimci inda maganar tata ta dosa duk da bata faɗi yadda ake furtawa daidai ba. Babban abin da ya fi bashi mamaki, yana yi mata kallon ƙaramar yarinya sakarya mara wayo. Ashe shi take yi wa kallon haka tunda har ta san ta kira saurayi ta ce masa my love ba tare da kunya ko jin nauyi ba. Jin ya yi shiru ya sa Dubu ta saci kallon Yaya Babba ta sake cewa, my love, wallahi ina ta kewarka kuma na yi musun ɗinka. Yaya Babba na jin haka ta saki murmushin farin ciki nan ba ta ɗauka Dubu za ta iya nutsuwa lokaci ɗaya ta yi waya da saurayi a haka ba. Asim bai gama tunani ba Dubu ta sake jefa shi cikin kogin mamaki da jin kalaman da idan za a sa mata wuƙa ba ta san takamaimai abin da suke nufi ba. Dubu ba ta damu da jin shirin ba ta ci gaba da jawabi. My love, dama kiran da ne maka don mu gaisa ne. Na san kai ma ka yi kewata kuma ban ji ka ce komai ba. Tun bata ƙarasa ba ya buga mata tsawar da ta katse raguwar kalamanta. Ya ce, ke kina hauka ne? A tsorace Dubu ta zame wayar daga kunnenta. Ganin haka ya sa Yaya Babba ta kalle ta tana faɗin, Dubu, lafiyar kike razana kamar wacce aka danna a wuta? Wayar Dubu ta miƙa mata tana faɗin, riƙe ki ji abin da yake faɗa. Da sauri Yaya Babba ta karɓi wayar ta sa a kunne tana faɗin, soja. Asim na jin haka ƙit ya kashe wayar yana wuce. Maganganun Dubu sun jima suna yi masa yawo a rai, yana mamakin har yaushe ta ga makwancinsa da za ta kira shi a waya tana ce masa my love. Yaya Babba ta yi zuru tana nazari sannan ta ce, Dubu, me kika yi wa soja da zafi haka da zai ɗau gaba da ni? Dubu ta kwaɓa fuska ta ce, Inno kina dai ji a gabanki ne wayar. Wayar ta sake miƙa wa Dubu ta ce, maza lalubo mini lambar Garba. Alƙur'an idan shi yake hure masa kunne zan ji dalili. Saboda Allah me yasa Garba ya cika hassada? Dama tun ranar da lura da hassadar da yake yi wa soja akan aurenki. A'a, ba halina ya gada ba bare kuma mahaifinsa. Allah ya sani wannan ɗabi'ar 'yan wuta ce. Idan kuma Garba ya ɗore a haka na shiga falsafar tashin hankali. A ce jinina na ɗabi'ar 'yan wuta, ina zan kama kenan. Dubu ta gama dube-dubenta ta miƙa wa Yaya Babba wayar ta ce, kin san dai ba iya nemo lambar sa nai ba Inno, kawai ki kira Baba Munkaila ki sa ya kira shi. Suna cikin haka Salisu ya shigo shi da abokinsa Musbahu. Da sauri Yaya Babba ta miƙa masa wayar ta ce, maza kira mini Garba. Da ido ya tsare Dubu da kallon tuhuma don ya san ita take juya Yaya Babba kamar waina. Ya ce, me za ki ce masa Inno?
Me ma ba zan ce masa ba ɗan nan, ka kira mini shi, idan ba za ka kira ba wuce ka kira mini ubanka ko mun kai la in sa su su kira shi. Gudun magana irin na yaya babba ya sa ya karɓa ya kira mata Abubakar, sai dai an yi rashin sa'a wayar a kashe take. Musubawu abokin Salisu cikin ladabi ya gaishe da yaya babba, ta washe baki ta ce, "Lafiya ƙalau Musubahu, ya uwale?" Ya amsa mata cikin girmamawa. Yaya babba ta ɗora da cewa, "Ina ma soja ya samu abokin ƙwarai irin ka Musubawu, don Allah da bai more ba, don Allah waye baya son farantawa, ka duba yarinyar nan dubu. Daga kiran soja zai fara sauke mata falsafar rashin mutunci, ana zaune ƙalau. Don Allah wannan halin mutunci ne?" Musubawu ya yi murmushi ya ce, "Gaskiya bai kyauta ba Inno, amma ki yi haƙuri." "Don Allah raba ni da haƙurin nan Musubawu, kai Salisu, ba ina ji ran nan Zulfa na ce maka tana kewarka ba?" Musubawu, don Allah ka ji wata lalata irin ta 'ya'yan zamani. Lokacin da aka ɗaura auren uwar Zulfa ni kaina da nake uwar miji sai da ta kwana a ɗakina. Kwananta biyu tana gudun mijin, za ta yi na uku na ce a'a, ta raba ni da wannan falsafar kar Munkaila ya ɗau gaba da ni, ana zaune ƙalau. Munkaila kunya kulu kunya, yau gadon watayo a cikinsu na rashin kunya. Don Allah gane mana hanya Musubawu. Salisu ya karɓe zancen da cewa, "To ke tsohuwa ina ruwanki da sa ido ne?" Kafin yaya babba ta yi magana Baba Munkaila ya shigo ɗakin da sallama. Yaya babba na ganinsa ta saki dariya ta ce, "Ɗan halak ka ƙi ambato." Baba Munkaila ya murmushin jin daɗi don ya ɗauka labarin wata bajintar tashi yaya babba take bayarwa. Da ta gan shi ta faɗa haka. Yaya babba sai da ta ga Baba Munkaila ya zauna a gefe kusa da ita, ta ɗaga faifai ta miƙa masa kwaɗon rama ta ci gaba da cewa, "Kun gan shi nan a daren angwancin sama kasa shiga ɗakin amarya yayi, kunya dai a cikin Munkaila har da ta siyarwa, ashe biyu ce ta haɗu shi kunya kulu kunya, yau bayan kwana biyu ba sai amarya ta hau guje-guje ba." Kunyar duniya ta kama Baba Munkaila da ke zaune a ɗaki da ɗansa Salisu kuma saurin ga babbar 'yarsa Zulfa da ake shirin ɗaura musu aure. Hakan ce ta faru a ɓangaren Salisu, ba ƙaramin kunya ya ji ba. Daga shiyar Musubawu aka rasa mai bakin magana, Dubu na gefe sai sun kai take tana dariya ƙasa-ƙasa, musamman da ta lura da yadda Baba Munkaila ya fiki-fiki da idanu, ba abin ya tashi ba yaran ɗakin su fahimci abin da ya tashe shi daga ɗakin. Yaya babba kuwa ko a jikinta ta ci gaba da cewa, "Kai Allah da ya sauƙi, kuma bayan kwana biyu fa sai ganin ciki muka yi." Na yi dariya na ce, "Allah mai iko, ashe dai rabon a kusa yake, yau ashe kunyar duk ta banza ce, ban sani ba sai ranar da Kulu take naƙuda." Salisu ya karɓe ce, "To mu dai ba tambayar ki muka yi ba." Saboda kunya Baba Munkaila kasa ɗaukar loma hannunsa ya kai baki ya yi. Yaya babba ta taɓa baki ta ce, "Salisu ka fita a idona tunda ba kai nake gaya ba. Musubawu ko ka ji na ambaci sunan shi?" Musubawu ya ce, "A Inno." Dubu da ke gefe ta ce, "Inno baya son jin labari ai muna so." Baba Munkaila ya zuba mata uwar harara. Ita kuwa yaya babba kamar wacce aka ƙara ƙaimi ta ce, "Allah dai ya yi miki albarka Dubu. Kin ga Munkaila? Ban taɓa sanin ya iya waƙar Salawaita ba Alƙur'an sai ranar da Kulu take naƙuda. Ranar mun ga abu iri-iri ni da Furera. Daga fara biya mata Suratul Kahfi sai ya zarce da Salawaitu. Ni kuwa nawa istighfari don ina gudun fushin Ubangiji an haɗa ayarsa da waƙa. Ban tsinke da lamarin Munkaila ba sai da na ga yana kuka wai ta mayar masa cikin jikinsa. Ni kuwa na ce, "Raba kanka da haihuwa Munkaila, idan cikin ya da jikinka daga nan har ƙofar Dawanau sai an ji ihunka. Yowa ya gaya masa haihuwa ta maza ce, wannan jarumtar ai sai mata." Baba Munkaila hanzarce miƙe ya fita zai fita daga ɗakin saboda tun da yake bai taɓa jin kunya irin ta ranar ba. Bisa tsautsayi ya tuntuɓe jallabiyar jikinsa ta taɗe shi, ji kake kirif ya zube a ƙasa.
Dubu kuwa kwashewa ta yi da wata irin dariya ta ƙeta. Don tama ta jima tana dannewa ba ta samu ta yi dariyar ba sai ta wannan dalilin. Salisu na ganin surukinsa ya faɗi ya fara faɗin subhanallah sannu babba. Duk suka yi carko-carko Salisu na son zuwa ya taimakawa Baba Munkaila. Yana fargabar faɗansa. Musbahu da yake gintse dariyarsa ya kalli Salisu yana yi masa inkiya da ya je ya taimaka masa. Yaya babba kuwa ta riƙe haɓa tana faɗin ikon Allah wai na kwance ya faɗi. Anya Munkaila baka taɓa yi wa mutanen wurin nan fitsari a tsakiyar kai ba kuwa? Idan ban manta ba waccan ce faɗuwarka ta biyar tun daga haihuwarka. Ta ƙarshen da ka yi kafin wannan idan na tuna tun baka fi shekara 10 ba lokacin an yi muku shayi kai da Sa'adu.
To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisalam mu kwana lafiya.